Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Lahadi. Yau muna ranar 18 ga watan Yuli na shekarar miladiya ta 2021, da ta yi daidai da ranar 8 ga watan Zulhijja, shine watan Hajji. A halin yanzu muna cikin daren Litinin, daren 9 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1442. Masu kallonmu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan fili na waɗannan labarai na yau. Kamar yadda kuka sani, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya kai wata ziyarar aiki wato a ƙarshen makon nan a birnin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire da kuma birnin Accra na ƙasar Ghana. A birnin na Abidjan da za mu somawa da shi, jiya shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, bayan wato ziyarar aikin da ta kai shi a garin, ya samu damar ganawa da 'yan asalin Nijar da suke zamne suke rayuwa a birnin Abidjan na ƙasar ta Cote d'Ivoire, inda aka samu tattaunawa akan al'amura da dama na wato rayuwar ƙasar Nijar, siyasa, ci gaban tattalin arziki da dai sauransu. Ga dai kaɗan daga cikin irin bayanin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya yi wa 'yan asalin na Nijar da ke zamne a birnin na Abuja kamar haka.
Muna muku matuƙar godiya da wannan ɗaukaka da kuka mumu na kuka zo da yawa domin ku gaida mu. Mun yi farin cikin haka, Allah ya saka muku da alheri. Lalle yau mun zo aiki, amma aikin namu ya ƙare tun ƙarfe 3. Tsayawa muka yi don mu kwana nan saboda mu samu wannan damar na mu zo mu sadu da ku. Abin da ya sa haka, duk inda muka samu irin wannan dama muna amfani da ita, amma musamman Cote d'Ivoire muna da hujja biyu. Hujjar mu ta farko ita ce abin da ya wakana yau da kusan wata 2. Kun samu matsaloli, mun zo mu muku jaje. Mun zo mu muku jaje. Abun alhini ne, kenan wajibi ne damar farko da ta kasance mu yi amfani da ita, mu zo mu ƙara muku ta'aziyya. Lalle lokacin nan mun aiki tawaga kuma ta zo ta isar da ta'aziyyar tamu, amma hakan bai isa ba, da yake ni da kaina na zo, dole in zo in gane ku. Hujja ta biyu kuma, a yi shiru jama'a, bar mu mu yi magana, c'est bien. Hujja ta biyu kuma, Abidjan babban birni ne inda 'yan Nijar mazamna waje suka yi ko ina yawa, kuma musamman masu alaƙa da ƙasarsu kullum. Kenan da yake jama'a suna da yawa, wannan ma hujja ce ta biyu wanda dole ta wajabta mumu in muka samu irin wannan damar mu zo mu gaida ku. Muna so mu muku godiya da irin zama na girma da arziki wanda aka san ku da shi a nan wannan ƙasar. Inda ba a san da haka ba, lokacin da aka samu wannan matsalolin, mun ji shaida da ta bakin mutane nan Cote d'Ivoire masu yabon 'yan Nijar saboda tarbiyyarsu, saboda lahiyarsu, zaman lahiyarsu, saboda rashin irin abubuwan da aka san mutane na wata ƙasa, mazamna wata ƙasa aka san su da shi, amma 'yan Nijar ba a san su da wannan halin ba. Na ji Président Ouattara shi da kanshi Ya yi furici kuma ya yaba 'yan Nijar, ministrori da kowa ya yi shaida saboda wannan zargin da aka muku, kuma wannan ciwon da aka muku, kowa ji ciwon shi nan Cote d'Ivoire da mutane waje, saboda 'yan Nijar ba a san su ba da irin wannan halin ba. Kenan zamanku na girma da arziki abu ne wanda kowa ya amince da shi. Mun zo mu muku yabon haka. Allah ya saka muku da alheri. Ina so in ma President Alassane Ouattara godiya saboda ya tashi tsaye da aka samu wannan matsala, shi da kanshi ya kula kuma shi da kanshi ya kashe wannan wutan. Muna ma gwamnati shi godiya, muna ma za mu yi amfani da wannan damar don mu ba ku 'yan bayanai kaɗan dangane da zaman ƙasanmu. Magana ta farko wanda nake so in yi magana a kai ita ce ta zaɓen wakilanku, cewa da député na diaspora. Ku da kanku kun san al'amarin da ya sa ba mu yi shi ba a lokacin da aka yi zaɓe can ƙasanmu. An yi shirin a zo a fara rejista a watan Abril na shekarar bara, sai cikin watan Mars wannan annobar ta zo, kuma kowace ƙasa kanta, ko ina a Afirka ne ko waje ne, ƙetare can Turai ko Azi ko ina, ƙasashe duka sun ɗauki mataki guda na kowanne ya ruhe iyakokin shi. Kenan tsarin da aka yi ba a samu aka aiwatar ba. Wannan al'amarin kuma har yau bai ƙare ba, shi yasa ba a samu aka yi rejista ba. Amma kun ga wurarenku yanzu haka babu wanda ya yi amfani da su, suna nan aje. Lokacin da irin wannan matakan da aka ɗauka sun ƙare, za a aika CENI ta zo ta yi rejista kuma ta yi zaɓe.
Haka ne, bayan an kammala shi wannan taron, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da tawagarsa sun samu isa a birnin Accra na ƙasar Ghana a ranar Juma'a da safe, inda da sabkarsu a jirgi suka samu kyakkyawan tarbe daga magabatan ƙasar da kuma wato 'yan asalin Nijar da ke raye a ƙasar ta Ghana, daga cikinsu ma har da jakada da dai sauransu. A nan birnin na Accra, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya je ne domin halartar wani babban taro da wato ƙungiyar nan ta kasuwanci bai ɗaya tsakanin ƙasashen Afirka ta ZLECAf da kuma bankin Prison Bank da ƙungiyar tattalin arziki na ƙasashen nahiyar Afirka CA da kuma ƙungiyar tarayyar Afirka Union African suka haɗa ƙarfi da ƙarfe domin gudanar da wani taro na karrama tsohon shugaban ƙasar Nijar Alhaji Muhammadu Isufu game da ƙoƙarin da ya yi na samo wato rattaba hannu daga shugabannin ƙasashe na nahiyar Afirka gabaki ɗaya akan yarjejeniyar nan ta buɗe kasuwanci da hada-hadar kasuwanci tsakankanin ƙasashen nahiyar Afirka bai ɗaya. Dangance da haka, kamar yadda kuka sani, shugaban ƙasar ta Ghana Nana Akufo Addo shine ya gayyaci shugabannin ƙasashen domin gudanar da wannan biki na karramawa ga shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasar Nijar Isufu Muhammadu, inda a jawabi na farko da aka saurara a wannan taro daga bakin wato Felix Tshisekedi, jagora na ƙungiyar tarayyar Afirka, shugaban ƙasar Demokradiyyar Congo, ya kai gaisuwa da jinjina ga tsohon shugaban ƙasar Nijar Alhaji Isufu Muhammadu game da yadda ya jajirce cikin shekaru 2 kacal ya samu amincewar shugabannin ƙasashen nahiyar Afirka gabaki ɗaya suka rattaba hannu akan wannan yarjejeniya. Sannan Felix Tshisekedi ya ce yana fatan Abin da ya saura a nan gaba, sauran shugabannin ƙasashen za su haɗa ƙarfi da ƙarfe su ba da himma sosai domin a samu a tabbatar da ita wannan kasuwa har ƙasashen Afirka da kuma al'ummominta su ci moriyarta. Daga nasa ɓangare, shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo Addo a cikin jawabinsa ya yi bayani dalla-dalla a game da irin yadda Muhammadu Isufu ya sha kai kawo a tsakankanin shugabannin ƙasashe domin wayar musu da kai da kuma samun yarda su a game da ita wannan yarjejeniya ta ZLECAf. Sannan ya ce gaskiya ne, Muhammadu Isufu ya kasance gwarzon namiji kuma abin koyi, kyaukyawan misali ga al'ummar Afirka ga baki ɗayanta, musamman ma matasa masu zuwa da ke da guri na jagoranci a cikin adalci, haske da kuma wato cin nasarori daban-daban. Daga magatakardan kwamitin zartarwa na ƙungiyar ta ZLECAf zuwa shugabar bankin Prison Bank da kuma mataimaki na shugaban kwamitin zartarwa na ƙungiyar Tarayyar Afirka, dukkaninsu ɗaya bayan ɗaya kowa ya jinjina ma tsohon shugaban ƙasar Nijar Alhaji Isu Muhammadu, zakaran zakaru, a game da ƙoƙarin da yi na samun girka ita wannan tsari na ZLECAf ɗin. Daga nasa ɓangare, a lokacin da jawabi cewa da tsohon shugaban ƙasar Nijar Alhaji Isu Muhammadu ya bayyana cewa hakika wannan karramawa da kuma girmamawa da aka yi masa a yau, to ba shi kadai aka ma ba, al'ummar Nijar gabaki ɗayanta ce aka girmama a wannan rana ta yau. Al'ummar Nijar gabaki ɗayanta ya kamata ta yi alfahari da wannan sakamako na alheri da ya faɗo a yau. Ya ce kuma sakamakon alheri ne wanda yake sadaukar da shi zuwa ga al'ummar Afirka gabaki ɗaya, musamman mazaje gwaraza waɗanda suke kishin nahiyar Afirka, waɗanda ke kishin ganin cewa Afirka ta ci gaba kuma ta ɗore akan turba ta ci gaba, musamman a fannin tattalin arziki. Muhammadu Isufu a cikin jawabin nasa ya ce tun a shekara ta 1979, a lokacin da aka buga wannan sanarwa ta farko ta birnin Monrovia wacce ta kawo zancen a girka ita wannan kasuwa ta bai ɗaya ta ZLECAf, kawo yanzu shugabannin ƙasashe na nahiyar Afirka ga baki ɗayansu kowa ya kawo tasa gudunmuwa, kowa ya taka rawar gani wajen shimfiɗa shi wannan tsari, inda shekara na bin shekara akan ɗauki matakai daban-daban, ake sa hannu akan kudurori daban-daban har aka cimma wannan guri na yau, in ji Muhammadu Isufu. Bayan wannan jawabi nasa ne kuma sai aka zo ga karan banan wannan babban taro da aka gudanar a birnin na Accra, shine cewa buɗe wato wani mutum mutumi da aka yi na mai sifar Muhammadu Isufu domin ƙara karrama shi da kuma bashi daraja, wanda daga yanzu da zarar mutum ya zo a wannan cibiya ta ZLECAf da wannan mutum mutumin za ka yi tozali, za ka tuna da irin ƙoƙarin da Muhammadu Isufu ya yi a matsayinsa na shugaban ƙasar Nijar a lokacin da ya jagorance ta tsawon shekaru guda 10, kuma a cikin shekaru 2n da ya jagoranci wannan tsari na ZLECAf ya cimma wannan babban nasara. Bayan an kammala shi wannan taro dai cikin aminci da natsuwa, shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ya yi amfani da wannan dama inda ya halarci wani babban taro na buɗin masallacin Juma'a, babban masallaci na birnin Accra ta ƙasar Ghana, a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar ta Ghana Nana Akufo Addo. Sannan kuma a ranar Asabar da safe ya yi wata ganawa da mataimakin shugaban ƙasar Ghana cewa da Muhammadu Bawumia. Bayan haka ne shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ya dawo a nan gida Nijar lamu lafiya. A ci gaba da waɗannan labarai namu na yau, mu sanar da ku cewa wato idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu a ranar jibi Talata 20 ga wannan wata na Yuli da muke ciki, ita ce za ta yi daidai da ranar 10 ga watan Zulhijja, ranar da za a gudanar da shagulgulan sallar layya a nan ƙasar mu ta Nijar, kamar kuma yadda za a yi ta a sauran ƙasashe na duniya. Sallar layyar dai, kamar yadda kuka sani, sallah ce wacce ake yankan raguna, kuma muna a al'adance in mun ka yanke mukan gasa ragunanmu. Gashin raguna kuma yana buƙatar wuta da itatuwa. Itatuwan nan da ake kashewa a kowace shekara domin gudanar da wannan aiki na layya suna ɗaya daga cikin abubuwan da ke mai da hannu agogo baya dangance da kokowar da ƙasar mu Nijar take yi a game da yaƙi da gusowar hamada a duk faɗin ƙasar nan. Dangance da haka, wannan jami'i na wato ma'aikatar kariyar na yanayi da gandun daji ya yi da Allah wadai da irin yadda ake ci gaba da karkashe irin waɗannan itatuwa. Ya ce waɗansu suna ganin cewa amfanin da ake yi da gawayi a yanzu yana taimakawa wajen kare itatuwa, alhali kash ba haka ba ne. Itatuwan da ake kashewa domin a samu gawayi, adadin su ya lunka wanda ake kashewa idan itacen kawai za a yi amfani da su wajen gashin waɗannan raguna. Saboda saku guda na gawayi, itatuwan da za a ƙona a samu wannan saku gudan, itatuwan sun fi a kilga, suna da yawa sosai. Saboda haka ya kira Zuwa ga duk waɗanda suke amfani da irin wannan gawayi na icce, to su daina, su yi ƙoƙari su dawo ga gawayi irin wance ne na dutse wanda ake ginuwa daga ƙarƙashin ƙasa, wanda shine gwamnati a cikin ƙoƙarinta na wayar da kan al'umma ta ce a mai da hankali a kansa, ba wai wannan gawayi na icce ba. Idan aka ce za a yi amfani da gawayin icce, ya ce to har yanzu ana nan gidan jiya, har yanzu itacen za a kashe a ƙona a kawo muku gawai. Alhali buƙatar gwamnati shine a daina kashe itatuwa, amma a yi amfani da wancan gawayi na dutse da ake ginuwa da ƙarƙashin ƙasa, shine gawayi na zamani wanda za a yi amfani da shi a gasa waɗannan raguna. A yanzu haka idan aka zagaya a cikin kasuwanni kamar yadda abokan aikinmu suka yi, za a ga gawayi a ko'ina a nan babban birnin Yamai. A wurare da dama ana sayar da shi jikka 8, jikka 9, har ma jikka 10. Alhali shi wancan gawayi na dutse na ƙarƙashin ƙasa za ka same shi jikka 4 ko kuma abin da bai kai haka ba. Amma duk da haka al'umma ba su mai da hankali a kansa ba. Dangance da haka shi wannan jami'in ya kwala wannan kira domin ai ƙoƙari a gyara tun lokaci bai kure ba. Da fatan za a yi sallah lafiya. A ci gaba da waɗannan labarai namu, sanar da ku cewa al'ummomin yankin jihar Difa waɗanda suke ci gaba da komawa a cikin garuruwansu na asali bisa ga tsarin da gwamnati ta yi na cewa garuruwa 19 kannan kan ƙarshen wannan wata na Yuli dukkaninsu za a mayar da su a cikin garuruwan nasu. Ana ci gaba da wannan tsari, inda a ranar jiya gwamnan jihar Difa Isa Lemin ya jagoranci wato sabgar mayar da mutane na garuruwa na ƙauyukan komin ɗin Gaskeru, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto daga Difa da Abdulrahman Bukari ya aiko mana.
Bayan garuruwan Barwa, Garana da Gadodo, a ranar jiya ce dai Subdu wasu mazamna ƙauyukan Alamainari, Garin Dogo, Ngarwa Gana, Ngarwa Kura, Dewa Kargeri, Gasare, Yarta, Dewa Fide da Dewa ta ɗaya da ta biyu suka kama hanyar komawa gidajensu na asali bayan share shekaru da dama na gudun hijira a dalilin matsalar rashin kwanciyar hankali. A jimilce dai kimanin iyalai 200,399 da suka kumshi rai 14,409, maza da mata da yara ƙanana, suka tashi daga nan Difa a cikin manyan motoci 23 don isa cikin ƙauyukansu na asali. Lokaci na murna da kuma farin ciki game da wannan alkawali na shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, wanda ya tabbata ya kuma faranta ran duka 'yan ƙasa. Don kuma baiwa wannan matafiya damar komawa gida cikin kyakkyawan yanayi, kwamitin na jiha da ke kula da wannan tsarin a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jiha Malam Isa Lamin ya ɗauki duk wasu matakai da suka dace game da zancen samo da ruwan sha, kula da kiwon lafiyar jama'a da makamantansu, da kuma taimakawa da cimaka da wasu kayayyakin masarufi, inda a ranar jiya tuni an isar da hatsi da shinkafa kowanne ton 15, wake ton 6, mai litar 600, sukari ton 1.5, tabarmi, gidajen sabro da barguna kowanne 600, sannan kuma da turamen atamfofi da tantuna kowanne 300. A ƙarshe dai mu tunatar muku da cewa shi dai wannan tsarin na maida duka 'yan gudun hijira gidajensu wanda aka kaddamar tun ranar 20 ga watan Yuni da ya gabata, a yanzu yana cikin zagayen shi na huɗu. Ana sa ran cewa kuma nan da zuwa 20 ga wannan wata na Yuli duka ƙauyukan nan guda 19 da aka zana a cikin matakin farko na wannan tsarin za su koma gidajensu na asali.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da sauƙaƙe na ashirin waɗannan labarai na yau. Sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya yarda, Nana Zainabu Ahmadu na nan tafi domin karanto muku da waɗansu labaran. Ni kuma a nan nake fata alheri da ku. Assalamu alaikum.